Bari nuna muku yadda ake withdraw a Epson. Na farko ku shiga cikin browser ku, sai ku rubuta Epson. Gashi nan zai buɗe kamar haka. To ga waɗanda ba su yi rijista ba, yadda ake rijista, za ku danna wannan wajen rijista ne, ko kuma kai tsaye idan kun danna link da yake description za ku ga link ɗin, sai ku zo nan sai ku shiga ku zaɓi ƙasar ku. Bayan kun shiga ba a search, sai dai ka nemo ta, za ka ga ƙasar ka sai ka ɗauko ta. Sai ka zo nan wurin, bayan ka zaɓi ƙasa sai ka sa number wayarka a nan wurin, amma ka cire ziran farko. Daga nan sai ka danna nan send verification code. To za a tura maka code a cikin WhatsApp ɗinka, number da kake WhatsApp, sai ka kwafo ka zo ka sa a nan. Sai ka zo nan ka ƙirƙiri password, nan ma ka maimaita password, sai ka danna register. To da zarar ka haka kenan ka register, kawai sai dai ka zo ka yi login. Yanda ake login ɗin shine za ka shiga nan wurin shi ma sai ka zaɓi ƙasar ka, ba a search na gaya muku, kawai za ka duba ne haka kamar yadda kuke gani ina duba har sai ka nemo inda ƙasar taka take. Bar ka gani. Yawwa, za ka zaɓi misali ƙasar ka, sai ka zo nan ka sa number da kai register, nan ma ka zo ka sa password, sai ka zo nan wurin sai ka yi tick a wannan wajen kamar yadda kake ga. Yawwa, bayan ka yi tick a nan wurin to zai ɗan yi verification, daga nan sai ka yi log in. To yanzu zai buɗe ma cikinsa kamar yadda kuke ga. To idan kai sabon zuwa ne, kullum za ka zo kana nan sign in ɗin. In ka shiga wato personal center ɗin nan, za ka zo kana sign in, wanda idan ka yi za su na tara ma gem ɗin. Shine idan ya taru za ka iya convert ɗinsa, amma an yi listing. To idan kuma ka ci gaba da invite mutane ta hanyar shiga wannan invitation reward ɗin nan, so za ka kwafi code ɗinka. In ka kwafi code sai ka je ka wato ka dinga turawa, a haka za ka samu mutane da su yi rijista. So idan ya taru suka baka gift ɗin, idan ka zo ka shiga nan spot account ɗin, to a nan za ka gani. Kun ga yanzu ina da wannan, sun ban wannan TEX ɗin, sun ban guda 300,000 da wani abu wanda yake daidai da dala 30. To zan iya swapping ɗinsa in cire shi ba sai an yi listing ba. Idan kuma wannan gem ɗin ne da kai da kuma wannan, inda nan ka ga coins ɗinka, to wannan ba su fita ba dole har sai an yi listing. So za ka iya barin sa sai an yi listing ɗin. To yawwa, idan kuma wannan ne kana da shi za ka yi swap, to za ka zo ka shiga wannan flash ɗin ne. In dai ka ga a cikin ba wannan gem ɗin ba, wannan frozen ɗin ba, iya wannan wani coins ka baka anan, to za ka iya swap ɗinsa zuwa USDT. Na ga muku dama in dai kana aiki da shi sosai suna iya baka wannan a kowane lokaci. To yanda ake swap ɗin, za ka shiga wannan wurin swap ɗin ne kamar yadda kuke ga. Bayan ka shiga ya buɗe, sai ka zo ka zaɓi wani coin ne kake da shi, sai mu duba. Kun ga wannan TEX ɗin ne, sai mu danna kansa. Nan kuma sai mu zaɓi USDT. To daga nan sai mu danna wannan adadin. To kun ga dala 30 kenan, sai kawai mu danna confirm kamar yadda kuke ga. Zai kawo mana nan wurin, sai mu zo mu sake danna confirm kamar haka. Kun ga sa swap successful. To abu na gaba sai mu dawo baya kamar yadda kuke ga. So yanzu za mu iya cire shi ta hanyar shiga withdraw, tunda muna da mun yi mayar USDT. Sai mu zo nan wurin mu sa adadin da muke so, duka 30 muke so mu cire. So za su ɗan ɗau yar kaɗan, gashi nan 39.9. Nan kuma sai mu zaɓa, akwai ɓangaren tura da akwai blockchain na Ethereum, akwai na Binance. To na Binance za mu zaɓa. So sai mu zo nan wurin, sai mu ɗauko wallet address ɗinmu na wato Ethereum. So sai ka tafi ka shiga cikin wacce kake amfani da ita, ko Binance ko Bybit, duk dai wanda kake amfani da ita. Misali yanzu za mu yi amfani da Bybit, mu ɗauko wato wallet address ɗinmu na Ethereum. Yawwa, kamar yadda kuke ga gashi nan mun shiga asset. To mun shiga ɓangaren deposit, za mu shiga deposit crypto. Yanda dai ake ɗauka mu zaɓi USDT ɗin. So sai mu zo mu zaɓi a wani ɓangare take. Yawwa, na Ethereum gashi nan shine ERC20 ɗin nan. Za mu danna kansa gashi, sai mu copy ɗinsa, mu copy wallet address ɗin nan. So yanzu sai mu dawo mu shigo cikin shi Epson ɗinmu nan, sai mu sa wannan wanda muka copy wallet address ɗin na Ethereum. To za su ɗau dala 1. Kun ga muna da 29, za su ɗau dala 1, shine charges fee. Sai mu danna confirm kamar yadda kuke gani. To nan za su tura mana code ne a cikin wato number mu. To sai mu danna. Da zarar mu danna su tura mana code. Saboda haka za mu jira, bari mu ɗan buɗe saboda mun ɗan rufe. Za mu jira su turo mana code a layin mu. Idan suka turo mana sai mu zo mu shigar da shi. Bayan mun danna wannan verification ɗin, sai mu shigar da code ɗin nan. In muka shigar da code sai mu confirm kenan. A nan take zuwa ɗan wani lokaci kuɗin mu zai shigo cikin wallet ɗin wanda muka shigar. So code ɗin za su iya tura ma shi ta WhatsApp idan baka gani ta layin ka ba, sai ka yi ga WhatsApp ka je ka yi copy wannan code ɗin. Yanzu sun tura mana code ɗin mu, mun kwafo code ɗin gashi. Yanzu haka mun shigar da code ɗin nan. Abu na gaba sai mu danna wannan wurin da aka rubuta confirm gashi kamar yadda kuke ga. To sai mu ɗan jira kaɗan. Kun ga ya sa withdrawal submitting successful. Shikenan, idan muka koma za mu ga ba mu da wato wani adadin da suka ba mu wanda muka cire na dala 30 ɗin.
Kun ga za mu ga USDT ɗinmu, ko da idan muka yi refresh za mu ga sun cire. Idan suka cire, za su tura mana kayan mu cikin wallet ɗin da muka shigar. To wannan shine yadda ake withdraw, amma banda wannan token ɗin GEM ɗin nan da kuma wato EFS ɗin nan, banda shi. Iya wanda suka baka idan kana aiki sosai, to iya shi zaka iya withdraw ɗinsa. Su kuma shauran waɗannan da aka ba su ba sa iya, kamar GEM ɗin nan. To kawai a ci gaba da kullum ana shigo ana sign in. Nan da 22 July za a yi listing ɗinsa. Da zarar an yi, a nan take za ka iya swap ɗinsa zuwa USDT ka cire abin ka lafiya lau. To wannan shine. Wanda ba su yi rajista ba, link ɗin sai na ƙasan bidiyon nan, a danna a yi rajista. Kullum a zo ana wannan daily sign in, haka za a tara. Kuma sannan ba komai ake sa ba, ba a sa kuɗi a cikinsa.